Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Dalilin Bestie kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai, ba zai yiwu ba. A ce shi zai yi aure, ni kuma ina zaune wai na tsaya karatu. Wani zuciyar kuma ta ce, yanzu sai wani ya sa ki rabu da bestinki? Wannan tunanin ta yi har bacci ya ɗauke ta. Haka ta rinƙa mafarkai marasa kan gado har ta farka. Ta kasa iya tuna ɗaya daga cikin mafarkin. Juyawa ta ci gaba da bacci, inda ta yi mafarkin wai Faruk ya yi aure, ya kuma juya mata baya. Wannan mafarki ya yi mugun bata tsoro, musamman idan ta tuna cewa Faruk ya kusa zama mallakin wata. Tashi ta yi, ta je ta yi alwala, ta yi sallar la'asar. Bayan ta idar, ta rinda kwararo addu'o'in. Wayar ta ne soma ringing, jin kalar waƙar da ke jikin wayar ya tabbatar mata cewa bestinta ne. Don haka ta ɗaga jiki ba ƙwari ta ce, "Assalamu alaikum." Daga ɗaya ɓangaren aka amsa wa alaiki salam. Ya bestie, fatan kina lafiya. Um kawai ta faɗa. Nan shi ma hankalin shi ya tashi. Wannan shi ne karo na farko da hankalin shi ya soma tashi akan Jamila. Tabbas ya san cewa ba ƙaramin matsala ba ce a tattare da ita. Don haka ya ce, "Ga nan zuwa, bestie na." Respect ta ji ƙirjinta ya buga. Haka kawai sai ta ji ba ta son zuwan shi, amma babu yadda ta iya. Dole ta amince mishi ya zo, ko don ya sanar mata da abin da ko don ta sanar mishi da abin da ke damunta. Ba fi minti 10 ba sai gashi ya iso gidansu. Hijab ta sanya ta fito da shi ne ya kira ta a waya. Ya sanar mata yana ƙofar gida. Ko da ta isa inda yake, ta ja ta tsaya, ta gaishe shi a wani irin yanayi. Na ya zuciyarsa ba daɗi ya ce, "Bestie, me ke damun ki ne? Gaba ɗaya kin canza cikin kwana 2, na rasa gane kanki. Don Allah idan laifi na yi miki, ki sanar da ni, na baki haƙuri ko zan samu sauƙi a zuciyata. Jiya da ƙyar na yi bacci, tunaninki ya addabi zuciyata, na rasa meye dalili." Tun da ya fara magana take kallon shi, sai wani kyau da ya ƙara yi mata. Bugu da ƙari, soyayyar shi da ke mata wasa a cikin zuciya na ƙaruwa. Ya fahimci ta yi nisa cikin tunani, don haka ya ce, "Bestie na, ko ba ki son na yi auren ne sai a fasa. Domin a kanki ba abin da ba zan iya ba." A zuciyarta ji take kamar ta ce ya fasa. Wani zuciyar nata kuma ta ce, wani dalili zai sa ki ce ya fasa, kawai ke ma ki yi aurenki. A fili cewa ta yi, "My bestie, a gaskiya idan ka yi aure na san shikenan ka rabu da ni kenan. Don Allah kar aurenka ya sa ka guje ni. Duk da ni ma ina hanyar yin auren nan ba da jimawa ba." Jin kalma tana son yin aure ya sa shi jin zafi a cikin zuciyarsa. Amma a fili cewa yi, "Haba bestie na, mai zai sa na canza miki? Sai dai ban san yaushe kika fara soyayya ba, da har za ki fara tunanin aure." Ya yi maganan ne idon shi na kanta, ya ga yanayin da acting nata. "Bestie na, zan yi aure ne don kai ma za ka yi, domin ina ganin hakan shi zai sa ni daina jin abin da nake ji. Amma dai kin san karatu likita yana buƙatar nutsuwa ko? Yanzu idan kin yi aure mijinki ya ce bai son ki ci gaba da karatu fa, yaya za ki yi?" "Sai ya sauwaƙe min," ta faɗa ko a jikinta. Girgiza kai yayi alamar lalle yarinya baki da wayo. "To abin da nake so da ke shine ban yarda da ki yi soyayya ba har sai kin gama karatu. Idan na tsufa ban yi auren ba fa?" Ta faɗa tare da ƙura mishi ido dara-daran idanuwanta. Mai sa shi kasala. A cikin zuciyarsa ya ce, "Gani sai na aure ki." A fili kuma cewa yi, "Ba za ki tsufa ba." Murmushi ta yi, ta san cewa faɗa kawai yake yi. Daga ƙarshe ya umarce ta da dakatar da maganar aurenta zuwa wani lokaci. Idan ta yi nisa da karatu, ya faɗa mata fa idan ta yi hakan dole ya amince mishi. Bayan wata ɗaya, biki ya zo, duk wani hidima da ya kamata a yi an yi shi. Wannan auren da Faruk ya yi ba son ran shi ba ne ba. Ya amince wa ubangidan shi ne kawai domin halaccin da ya yi mishi na bashi aikin yi. Wanda ya ce idan an ɗaura auren a ranar zai bashi moto da gida, don haka ba tare da karya alƙawari ba. Bayan an ɗaura auren Umar Faruk da amaryar shi Zainab, mahaifinta ya bashi kyautar moto da gida. Ga kuma aiki da ya samar mishi a babban ma'aikatar kwamfuta ta duniya gaba ɗaya da ke USA. Cikin ƙanƙanin lokaci Faruk ya zama Alhaji Faruk Naira. Bayan ɗaurin aure an shirya shagalin dinner a Shagarikin, inda duk wai shiga na alfarma. Amarya da ango sun yi shi. Haka ma Jamila, Faruk ya sa an yi mata ɗinki na kece raini, domin ita ma ba daga nan ba wajen kyau. Hakan ya sa amarya take ta kishi da Jamila. Already ya sanar mata da alaƙarsu da ke tsakaninsu da Jamila. Shin ya koya za a kasance tsakanin Bestie da matar shi?
Bayan an sha biki an kammala, Jamila ta koma school. Tun daga wani lokaci Jamila bata sake sa bestinta a ido ba, sai dai su yi waya. Hatta da WhatsApp ta daina yi. Abin da ya sa ta bar yin WhatsApp shine da ta shiga status sai ta ga hotunan auren Faruk. Ita kuwa kishi na damunta, don haka ta daina hawa, ta yi ma kanta ƙiyamun laili. Bayan wata 4, zaune take a class ita kaɗai, duk an watse an barta. Kiran wayar da aka yi, ciro wayar ta yi a jikarta. Ganin Nawas ya sa ta ɗauka tare da yi mishi sallama. Cike da jin daɗi ya amsa sallama, yana mai farin cikin yadda ta amshi soyayyar shi. Duk da cewa ya san ya sha wahala wajen ganin ya samu soyayyarta. Sun taɓa fira sosai kafin daga ƙarshe ya ce idan sun tashi zai zo ya ɗauke ta ya kai ta hostel. Shi ke akwai ɗan tazara. To kawai ta ce mishi. Bayan ta ajiye waya, wani kiran ya sake shigowa a karo na biyu. Nan kuma ta ga bestinta. Murmushi da ƙara suka bayyana a fuskar ta, amsa kiran da "Hello", sannan ta yi shiru. "Hello my bestie, ya kike? Ya kwana biyu? Na yi kewarki sosai." Ka yi kewa ta fi kace, ka manta da ni dai har tsawon wata 4 baka kira ni ba bare ka zo ka gani. A yi min afuwa don Allah, ke da waye kike waya? Ina kira ana ce min user busy. Wallahi finance na ne da nake so na introducing din sa a gunka. Amma idan dai ka zo za mu yi ma. Bata ƙarasa abin da za ta faɗa ba ya ce, "Look, ba na son jin wannan maganar. Gobe weekend zan shigo, akwai muhimmin magana da za mu yi da ke." "Ok, shikenan, Allah ya kai mu, a gaishe da madam." Sallama suka yi da juna, ta ajiye waya cikin jaka ta nufi cafeteria. A nan ta zauna. Hanna wasu ya zo ɗaukar ta, tana ganin shi babu wani walwala a fuskarta. Ƙarasuwa inda take ya nemi waje ya zauna. Kallon shi ta yi har cikin zuciyarta, guy ɗin yana burge ta. To amma me yasa ta kasa bashi zuciyarta? Tunanin me ke yi? Wife sunan ya kira ta da shi kenan. Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Ba komai, kawai karatu yayi zafi ne shi yasa aka ganni a haka. Ya mommy, fatan tana lafiya?" "Lafiya alhamdulillah take, sai dai bata san zan zo wajen ki ba. Ya kamata a ce kin shirya wata rana mu je ki gaishe ta." "Shikenan, ba damuwa, insha Allah zan je na gaida mommy." Tashi mu tafi ko ya faɗa tare da miƙewa da ɗaukan jakarta. Ko da suka iso hostel, a bakin hanya ya sauke ta ya ce shi zai koma. Kuɗi ya ci ya miƙa mata, karɓa ta yi tare da mishi godiya, inda ya ce idan ya samu dama next week zai zo ya kai ta wajen mommy. Ta ce, "To Allah ya kai mu." Kamar yadda Faruk ya sanar mata zai zo mata weekend, haka kuwa aka yi. Tana hostel tana research na wasu littattafai daga ta ga kiran shi. Ya shigo, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ta amsa tare da faɗin, "Ina zuwa yanzu nan." Ko da ta fito ta ga bata gan shi ba, don haka har za ta koma sai wayar ta yi ƙara ta ɗauka. Ta ce, "Na fito ban ganka ba." "Gani ina kallon ki, ki juyo, ni ne a cikin baƙin motar nan." Tabbas ta ga motar, sai dai bata yi tsammanin shi ne ba ne a ciki. Da haka ta juya ta ƙarasa wajen da yake. Kafin ta kai da ƙarasa tsayuwa ya fito. Ido huɗu suka yi, ta ga ya ƙara kyau da girma da haiba. Tab, lallai aure ya karɓe shi, don rabon ta gan shi wata 4 kenan cikin na biyar. Murmushi ya yi mata ya ce, "Bestie, duba ki ga duk kin rame, karatun ne haka? Kai kuma kalle ka, hankalinka kwance har ka canza, lalle antina ta iya kula min da bestie na. Jinjina na jinjina mata." Murmushi ya ce, "Ke dai akwai ki da zolaya, shiga daga ciki mana." Buɗe mata ƙofa yi ta shiga, wanda daɗin ƙamshi ya bugi hancinta, ta ɗan limshe idanu. Yana kallon ta ya ce, "Kin yi mamaki ko? A wajen aiki aka bani wannan kyautar motar, shine na barwa madam tsohon nawa. Na taya ka murna, Allah ya sa ka fi haka." "Amin," ya amsa tare da kallon agogon hannun shi ya ce, "Akwai magana da nake so mu yi da ke." Ne ya juya hancin motar suka nufi tsohon zoo. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce da wani ufa har suka isa. Sai dai kowa da abin da yake sakawa a cikin ran shi. Ita tana tunanin wani irin magana zai faɗa mata. Shi kuma yana tunanin anya za ta amince da soyayyar shi. To ko dai kawai ya rabu da ita nan gaba ya sanar mata. Wajen zama suka nema inda suka zauna suna fuskantar juna. Ido ya ƙura mata nan ya ga tsabar kyawunta wanda ya ci uban na da, wato dai mace na girma muddin ta samu kulawa kyau take ƙarawa. Maganarsa ya katse mata tunani. Kallon ya yi yawa fa. Murmushi tare da lumshe dara daga idanuwan shi, a fuske ta kalle shi ta ce, "Wayyo so." "Me kika ce?" ya tambaye ta. Bata san cewa abin da ta faɗa ya fito fili ba. "Ba komai, kawai wani abu nake imagine na shi, sai dai na san har abada na rasa shi, kuma ba zan taɓa samun kamar shi ba, sai dai maneji. Faɗa min ko menene, zan nema miki shi da yadda Allah, my bestie." Haƙiƙa yayi maganar na cike da zaƙuwar jin ko ma menene. Jiya ta ce wani ne ya dame ni cewa yana son ya tura magabatansa gidanmu. So samu nema a yi auren cikin wannan shekara. Kirjin shi ya buga har sai da ya sa hannu ya dafa.
Abin ya ba ta mamaki, ta ce, "Yaya dai, my sweet bestie?" Kallon ta yayi, yanayin da ta ce sweet bestie ya mishi daɗi, don haka ya ce, "Kar ki damu, maganar da za mu yi na fasa, a bari zuwa wani satin, ana nema na a ofis, tashi mu je na sauke ki." Kallon shi kawai ta yi ba don ta yarda da maganar shi ba, kuma ba ta son ta yi musu da shi, don haka ta tashi suka tafi. Tun da ya sauke ta ya juya, ko sallama ba su yi ba ya tafi ya barta a wajen, zuciyarta cike da mamaki. Shi ne karan farko da ta ga damuwa ƙara mai cike da tsoro a fuskar bestinta. Ta fi minti 3 a tsaye a wajen kafin ta tashi, jiki ba ƙwari, zuciyarta cike da tunani daban-daban. Tun daga wannan rana, Jamila bata sake jin ɗuriyar Faruk ba, ko ta kira shi baya ɗauka, ta yi mishi message amma ina, idan ya gani baya reply. Daure zuciyar ta yi kawai ta ci gaba da abin da zai fishe ta. Muddin ta biya wa Faruk a wannan lokaci, to fa za ta yi ginin da ta fara, wato karatun da zai iya samun matsala. Duk da ta san cewa cire Faruk a zuciyarta abu ne mai masifar wahala. Haka shi ma a ɓangaren Faruk, tun da suka rabu da Jamila zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Haƙiƙa ya yi ganganci da ya kasa faɗa mata cewa yana son ta. Shi a da ya yi tunanin shaƙuwa da amincewa nuna kawai tsakaninsu, ashe akwai soyayya a cikin zuciyarsa. Tabbas yadda za a yi sai ya yi ƙoƙarin sanar mata cewa yana son ta, don ba zai iya rabuwa da ita kuma ba zai iya rayuwa babu ita ba. Gashi Allah ya haɗa shi da mata mai masifar kishin tsiya. Matuƙar suna tare ba a taɓa amsa kiran mace ko da kuwa akwai dangantaka a tsakaninsu. Duk da cewa matar ba laifi, tana mishi biyayya iya biyayya. Wata rana Asabar Jamila ta gama exam, Nawaz ya zo ɗaukar ta, amma yake sanar mata cewa yana so idan ta amince ya kai sadaki a yi musu aure zuwa nan da shekara ɗaya. Cike da damuwa ta ce, "Nan da shekara ɗaya?" Ya ce eh. Ba ranta ya so ba ta ce ya kai sadaki amma aure a bari nan da shekara 2 idan ya amince. Yana son ta, don haka ya yarda da maganarta. Cikin wannan hutu da aka yi aka kai sadaki, jira kawai ake lokaci ya yi. Duk da an kai lokacin da nisa. Ko da aka kai sadaki, Jamila ta tura ma Faruk text cewar an kai sadakinta. Ko da ya ga text ɗin, hankalin shi ya yi masifar tashi. Wai dama da gaske take yi, aure za ta yi shi kenan, idan ta yi aure sun rabu da shi na har abada. Tab, lallai dole yi wani abu a kai, ba zai taɓa iya haƙura da soyayyar Jamila ba. Ko da ya ga text ɗin bai mata reply ba, sannan bai kira ta ba. Zuciyarta ya yi mata ɗaci, don haka ta tura mishi saƙo kamar haka. "Haba mai bestie, ka san cewa rayuwata taka ce, me yasa kake punishing ɗina haka? Wallahi rashin kula da kake yi yana ɗaga min hankali. Nakan ji babu daɗi, zuciyata kamar za ta fashe. Don Allah bestie na, mu dawo kamar damana, ko zuciyata za ta daina ruruwa da azarbaɓɓiyar tunaninka." Ta tura mishi ya karanta. Tausayin da ya kama shi ya soma tunanin ko dai ita ma tana ƙaunarsa ne, idan kuwa haka ne, alhamdulillah, zai ji daɗin hakan sosai. Kiran ta yi a waya, tana ganin kiran ta ɗauka tana murna ta kara a kunnenta. Tare da faɗin, "Hello my bestie, ka wuce kenan?" Murmushi tare da faɗin, "Amarya ba kiya laifi." Bestie kenan, ya madam? Lafiya madam, an kusa sauka. Ƙila ma ki za ki karɓi haihuwar, to Allah ya raba lafiya. Sun yi hira sosai na rashin junansu kwana 2 kafin suka yi sallama. Ya sanar mata zai zo inda take, ta kuwa ji daɗi. Wasa gaske lokaci na tafiya, rayuwa na ƙara nisa. Haka duk abin da aka sa wa rana sai ya zo, ko bai daɗe ko ba jima. Auren Jamila da Nawaz saura wata 3, tunda abin ya kusa Jamila hankalinta ya tashi. Ita bata yi tsammanin lokacin zai zo mata da wuri haka ba. Haka ma Faruk ji yayi ba zai iya rayuwa babu ita ba. Da yadda zai yi a fasa auren dole ne zai yi shi, don ya samu damar mallakar Jamila. Tunda Jamila ta kusa kammala karatunta ta dawo gida, tunda a yanzu bai fi saura shekara 3 su gama ba. Gashi za ta yi aure kuma ta san cewa Anwar ba zai bar ta zauna a hostel ba. Don haka tun kafin lokacin ta dawo gida da zama. Sai dai duk yadda ka san Jamila, to tabbas yanzu ta canza. Gaba ɗaya ta rame, duk da cewa karatun da take yi mai wahala ne. Duk da haka ba shi zai ɓoye damuwarta ba. Kwance take a ɗakinta, sai faman tunanin take. Mama ta yi sallama ta shigo ta same ta kwance. Jamila ta amsa sallama tare da tashi ta zauna a kan gadon. Sallama baba suka ji, shi ma ya shigo ɗakin. Kallon Jamila baba ya ce, "Shalele na, wai me yasa kwanan nan gaba ɗaya duk kin canza, ko da tunanin barin gida kike yi?" Hawaye ne ya soma zuwa mata ce, "Baba ku yafe ni, ina tun yanzu na fara kewar gida, ina ma za a amince min na kammala karatuna kafin a yi min aure." Baba cikin tausayawa ya ce, "Haba Jamila, aure ai baya hana karatu. Ni da abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri a yi auren ki ci gaba da karatunki a ɗakin mijinki. Allah ya dafa miki." Mama ta ce, "Amin, sai ina roƙonki da ki rage wannan tunanin da kike yi gaba ɗaya. Shi ne yasa kika canza." "Insha Allah zan daina mama." Ta faɗa tana share guntun hawayen da ya ƙarasa fitowa.
Wata rana Jamila tana makaranta, Faruk ya kira ta a waya ya ce idan ta gama abin da take ta same shi. Akwai magana da za su yi. Amsa mishi ta yi da to. Ko da ake musu lakca, hankalinta baya wajen, tana Allah Allah a gama ta je kiran Faruk. Ai kuwa ana gama lakca ta nemi keke napep ya kai ta har inda Faruk yake. Nan da biya mai napep ta kira shi. Waya ta ce ga ta nan ta iso. Fitowa ya ɗauke ta suka shiga ciki, kai tsaye ɗakin da ya kama suka nufa. Ko da suka shiga cikin ɗakin nan ta zauna, shi ma ya nemi waje nesa da ita ya zauna. Haka ya ji wani iri yanayi yana dare mishi a zuciyarsa. Idanu ya ƙura mata. Lafiya bestie, irin wannan kallo kamar yau ka taɓa gani na? Tashi yayi daga wajen da yake ya matso kusa da ita ya zauna yadda kusan ta yadda har bugun numfashinsa take ji. Tana son ta matsa amma ina, kusa da bango take, don haka ta daure ta ce, "Please faɗa min abin da kace zaka faɗa min, ina da lecture ƙarfe 3." Kallon lamban bakinta kawai yake yi wanda suka rikide mishi ya kamar na matarsa ne. Bai yi aune ba. Ban yi aune ba, na ji Faruk ya furta min kalmar su wannan na daɗe ina fatan hakan daga gare shi. Ɗaukan da zan yi na maida mishi da martani kawai na ji abin da ban taɓa tunani daga wajen bestie na ba, wato Faruk. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata inda barista Hajara ta ce, "Ki daina kuka. Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na ganin kin bar gidan nan. Mu tsaya a nan, insha Allah zuwa jibi zan dawo domin ci gaba da bincike." Hawaye ta share ba tare da ta ce komai ba, barista Hajara ta yi musu sallama ta tafi. Karima ta ce, "Gaskiya na so na ji ƙarashin labarin nan, amma ba komai, Allah ya kai mu jibin ki ƙarasa mana." Amin, Jamila ta amsa tare da tashi zuwa inda suke kwana. Tunda barista Hajara ta dawo gida tunaninta yake ga Jamila. Hakika za ta yi ƙoƙarin ganin ta fitar da Jamila komai girman laifin da ta yi, duk da har yanzu bincike bai kai inda take buƙata ba. Yaranta kan sun san cewa yau mahaifiyar tasu ba kamar yadda ta saba dawowa ba. Mubina ce ta zo ta zauna kusa da ita ce, "Wai mommy, daddy ya sanar miki cewa yana hanya kuwa? Ina ganin yanzu ma kam kin kusa isowa." Mommy ta ce, "Ya sanar min jirgin su ya yi delay ne. Shi yasa da yanzu sun iso, Allah da ya kawo su lafiya." Kusan ƙarfe 9 na dare babu labarin Daddy Musin. Musin duk ya ƙosa yau ya ga daddyn shi. Suna cikin kallon wani fim suka ji an buɗe gate, nan Musin ya tashi ya ce, "My dad is back." Tare dukkansu suka fita don yi mishi oyoyo. Aiko suna fita yana fakin sa ƙarasa wajen shi. Yana fitowa daga cikin mota yaran suka rungume suna murna. Kallon momin su ya ce, "Madam," ya riƙe hannunta suka nufi ciki. A falo suka yada zango inda suka nemi waje suka zauna. Mubina da Musin suna manne da daddyn su, hatta Munir wanda ba su shaƙu da shi sosai ba. Yana manne da shi. Akwatuna aka fara shigowa da su. Momi da kanta tashi ta je ta haɗo mishi abinci ta kawo mishi. Tare suka sake yin sabon dinner. Bayan sun gama momi ta je ta haɗa mishi ruwan wanka. Ta sa yara kowa ya nufi wajen kwanan shi. Dama ita da Mubina tare suke kwana. Da haka Mubina ita ma ta wuce wajen kwanciyarta. Tun da yara suka yi bacci sabon hira ya kafu tsakanin ma'auratan. Inda mai gidan nata ya rinƙa bata haƙurin rashin zuwan shi. Nan dai ta ce ba komai, ta yafe. Allah sarki, tsakanin mace da miji sai Allah. A wannan dare dai wa'innan ma'aurata sun soye domin gaba ɗaya sun kewar juna. Washe gari tun da asuba momi ta tashi ta shirya breakfast da kanta. Dama idan mai gidanta na gari ita ke yin komai da komai na abinci. Bayan ta kammala komai ta tashi yaran nata ta yi musu wanka suka yi sallah. Ya shirya su tsaf kafin suka zauna yin breakfast. Yau da kanshi ya kai yaran school, momi kuma dama ta ɗauki hutun sati 2. Bayan tafiyar yaran makaranta ta sake gyara ko ina kafin ta samu ta ƙara kintsawa. Kusan ƙarfe 12 saura na rana ya dawo. Sanda zuwa ta yi mishi sannan ta nufi kicin ta haɗa musu lafiyayyen indomi ta kawo masa saboda yunwa yake ji. Tare suka ci suka ƙoshi, a nan take ba shi labarin case ɗin da ta fuskanta a yanzu na taimakon Jamila. Ba tare da ya tsaya sauraron labarin bai ce, "Allah ya baki sa'a barista mai gaskiya," ta amsa da amin. Satin shi biyu da dawowa ya ce zai koma, da haka ta shirya musu snack masu kyau ire-iren su cincin, meat pie, cake masu yawa ta bashi. Ya yi godiya sosai, sai dai a cikin zuciyarsa ya kasa bata wanda wamamman waje duk tsawon shekarun da suka yi suna tare. Da zai tafi ita da kanta ta yi driving har zuwa airport. Ko ba kuma idan baya nan za ta samu damar yin bincike sosai game da case ɗin Jamila. Bayan kwana 2 da tafiyarsa barista Hajara ta kuma bakin aiki. Inda ta ƙara nufar mata prison, a nan ta samu aka kira mata Jamila domin ta ƙarasa bata labarin abin da take buƙata. Wani waje suka samu suka keɓe. Bayan sun gaisa barista Hajara ta ɗauko take away ta bata ta ce, "Ga wannan kici na kawo miki. Kin ji? Kin ji ni shiru kwana 2 ko? Wallahi uga ne ya dawo shi yasa, amma yanzu idan Allah ya amince kafin ya ƙara dawowa na gama da case naki." Jamila ta karɓa ta yi godiya.
Haka kawai sai zuciyarta ta amince mata da Barista Hajara. Gani take kamar ta taɓa ganin fuskar, amma ta rasa ina ta taɓa gani. Sai da ta kammala cin abincin kafin ta ci gaba da bata labari kamar haka. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku biyo mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Mom Mihal sai muku sallama irin da addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane